To jama'a, da alama dai ƙasar Isra'ila so take ta rikidar da wannan yaƙi da take ya zama babba. A ranar Litinin da ta gabata ne ƙasar Isra'ila ta kai hari kan wani gini da ke kusa da ofishin jakadancin ƙasar Iran a ƙasar Syria, wanda shi ma mallaki ne na gwamnatin ƙasar Iran. A wannan hari ta kashe wasu manyan kwamandojin sojin da ƙasar Iran ke ji da su. Idan aka duba yadda gwamnatin ƙasar Iran ta nisanta kanta da shiga wannan yaƙi kai tsaye, za a iya cewa ƙasar Isra'ila tana da wani shiri da take shiryawa. So take ta tunzura ƙasar Iran wanda zai kai sun fuskanci juna a filin daga. Domin a halin yanzu magana da ake, gwamnatin ƙasar Iran ɗin ta yi alƙawarin ɗaukar fansa. To masu kallo na, digiri a cikin bidiyon namu ne za ku ji cewa kamfanin Facebook ya siyar da bayanan ku, ko kuma in ce ya siyar da bayananmu wa kamfanin Netflix. Asirin ya tona a kwanan nan, hakan ya haifar da cece-kuce a faɗin duniya da kuma barazanar shiga kotu. Ƙasar Taiwan ta gamu da gagarumar girgizar ƙasa a jiya Laraba wanda ya sanadiyar mutuwar mutane 9 tare da jikkata kusan mutane 900. Wasu kuma na ƙarƙashin baraguzai. A nan gida Najeriya kuma za ku ji cewa hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, ta ce za ta gurfanar da jami'an kamfanin musayar kuɗin crypto ta Binance a gaban kotu bisa zargin su da take yi da karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. A gurguje masu kallo na, na lura cewa mafi yawancin masu bibiyar wannan tasha ta wata Bash TV Hausa a YouTube ba su yi mana subscribe ba. To idan har kuna jin daɗin labaran da muke kawo muku, ya kamata a ce kawo yanzu kun suburbuɗa mana subscribe. Ku danna ji alamar subscribe da ke ƙasan wannan bidiyon domin yin subscribe, ku kunna alamar ƙararrawa ta yadda za ka kasance mutum na farko da za a fara sanarwa da zarar na saki sabon bidiyo. Rikicin Gabas ta Tsakiya so yake zama babba wanda zai haɗa Isra'ila da ƙasar Iran kai tsaye a filin daga. Kuma hakan zai jefa ga baki ɗaya yankin cikin gagarumin tashin hankali. Na san za ku tambaye ni me faru. Da yammacin ranar Litinin da gabata ne wasu makamai masu linzami suka sauka kan wani gini a ƙasar Syria a babban birnin ƙasar Damascus. Wani gini da mallaki ne na ƙasar Iran. Hasali ma yana kusa da ofishin jakadancin ƙasar Iran ne na ƙasar Syria. Harin ya yi sanadiyar kashe sojojin ƙasar Iran har guda 7. A cikinsu akwai wasu manyan kwamandojin sojin ƙasar Iran guda biyu da take matuƙar ji da su. Brigadier Janar Muhammad Reza Zahidi, wanda ya kasance kwamanda na jami'an Al-Quds, ya yi aiki a ƙasar Iran da Lebanon a tsakanin shekarar 2008 zuwa shekarar 2016. Ɗayan kuma shine Brigadier Janar Muhammad Hadi Haji Rahimi, shi kuma mataimaki ne na Muhammad Reza. Waɗannan su ne manyan kwamandojin Iran guda biyu da aka kashe a wannan hari. Amma tambayar anan ita ce, waye ya kawo wannan hari? Bayan wannan hari, ƙasar Siriya da Iran sun nuna yaɗa kan ƙasar Isra'ila. Gwamnatin ƙasar Siriya ta fitar da sanarwa kan harin inda ta bayyana cewa wani jirgin yaƙin ƙasar Isra'ila da ya taso daga Golan Heights shine ya harbo waɗannan rokoki. An yi nasarar tarwatsa wasu daga cikin rokokin, sai aka rashin sa'a wasu daga cikinsu suka sauka kan wannan gini na ƙasar Iran. Babban gidan jaridar ƙasar Iran ta fitar da wata sanarwa da ta fito daga bakin shugaban koli, wato Supreme Leader na ƙasar Iran, da ya alƙawarin hukunta ƙasar Isra'ila akan wannan ɗanyen aiki da ta aikata. Har yanzu da gwamnatin ƙasar Isra'ila bata fito ta ce komai ba dangane da harin. Sun ƙi ɗaukar alhakin harin, sannan kuma sun ƙi fitowa su musanta zargin da ake musu. Wannan dai ba shi bane karo na farko ƙasar Isra'ila ta kai har-hara cikin ƙasar Siriya ɗan tsakanin nan. A satin da ya gabata ma ta kai wani. Isra'ila ta farmaki Aleppo da Damascus. Mutane 53 ne suka rasa rayukansu a wannan hari. Kazalika a watan Janairun wannan sabuwar shekarar sun kai hari a Damascus. A wannan hari sun kashe manyan kwamandojin sojin ƙasar Iran har guda 5. Waɗannan hare-hare da ƙasar Isra'ila ta kai sun haifar da wasu tambayoyi guda biyu. Na farko shine, mai sojojin ƙasar Iran ke yi a Siriya? Gwamnatin ƙasar Iran ta ce bayar da shawarwari, ta wani ɓangaren kuma suna taimakawa sojojin ƙasar Siriya ne a fannin yakar 'yan ta'adda. Tambaya ta biyu, me yasa ƙasar Isra'ila ta kai musu hari? Ba tun yau ba ƙasar Isra'ila ke zargin ƙasar Iran da ƙirƙirar ƙungiyoyin da ta kira da ƙungiyoyin 'yan ta'adda, inda take amfani da ƙasar Siriya wajen tallafa waɗannan ƙungiyoyi masu adawa da ƙasar Isra'ila, kamar ƙungiyar mayaƙan ƙasar Lebanon, Yemen da dai sauransu. Isra'ila ta ce a Siriya ƙasar Iran ke gudanar da ayyukan tallafa waɗannan ƙungiyoyi ta fuskar makamai da kuɗaɗe. Sai dai kuma harin da suka kai na ranar Litinin ya wuce gona da iri. Ta kashe manyan kwamandodin sojan ƙasar Iran da take matuƙar ji da su. Amma ko me yasa Netanyahu zai ɗauki wannan babbar riski kuwa? A nan ne za mu iya yin tunani akan abubuwa guda uku. Na farko shine watakila ƙasar Isra'ila ta samu labarin cewa ana shirya kawo masa hari a ƙasar Syria. Na biyu kuma zai iya yiwuwa Netanyahu na son gwada ƙasar Iran ne, ya ga wanda irin mataki ne za su ɗauka a kansu. Duba da cewa ƙasar Iran ɗin ta sha cewa za ta yi maganin ƙasar Isra'ila, amma har yanzu shiru kake ji. Ƙungiyar mayaƙan Yemen ta mayar da hankali wajen kai hare-hare kan jiragen kasuwancin ƙasashen yamma da na Isra'ila a tekun Bahar Maliya, amma ba ƙasar Iran da kanta ba. Gwamnatin ƙasar Iran ta nisanta kanta da shiga cikin yaƙin kai tsaye. Amma na ganin cewa idan har ƙasar Isra'ila ta sake ta farmaki Rafa da ke zirin Gaza, to fa labarin zai iya canjawa. Kowa ya imanin cewa wannan hari zai kasance mummuna, dubunnan Falasɗinawa ne za su rasa rayukansu. Kuma hakan zai iya tunzura ƙasar Iran ta shigo cikin wannan faɗa. Za iya cewa yanzu dai ƙasar Isra'ila tana gwada zurfin ruwan ne, Tana so ta ga wani abu ne za ta yi da zai tunzura ƙasar Iran ta shigo cikin wannan faɗa. Abu na ƙarshe kuma shine tana so ta janyo ƙasar Amurka cikin yaƙin. Shugaban ƙasar Amurka ɗan tsakanin nan ya ja baya da Isra'ila, ko kuma in ce ya ja baya da Benjamin Netanyahu, domin an hura masa wuta a cikin gida da ya daina samar da tallafin makamai ga ƙasar Isra'ila. Amma idan har ƙasar Isra'ila ta fuskanci ƙasar Iran kai tsaye a filin daga, to fa labari zai canja. Hakan zai zama wa Joe Biden dole ya ƙara hannu a fannin samar da kuɗaɗe da makamai ƙasar Isra'ila, saboda mun ga alama. Bayan harin da aka yi na ranar Litinin, ƙasar China da Rasha sun fito sun ɗora ƙasar Isra'ila laifi, amma kuma ƙasar Amurka ta ƙi cewa komai. Kawai abin da ta ce shine tana gudanar da bincike, sai kuma ta gama kafin ta ce wani abu. A cikin ƙasar Iran kuma an ƙaddamar da gagarumar zanga-zanga, mafi yawancin suna kira gwamnatin ƙasar ne da ɗauki mataki kan ƙasar Isra'ila. Da haka gwamnatin ƙasar Iran ba ta da wani zaɓi. Ko dai ƙasar Iran ta sa ƙungiyoyinta su gasa wa Isra'ila ƙaya a hannu, ko kuma ta kai musu farmaki ta yanar gizo su rusa musu tattalin arziki wanda ake kira da cyber attack a turanci, ko kuma dai su kai musu hari kai tsaye. Isra'ila dai ta ce koma wani irin zaɓi suka ɗauka, su kuma a shirye suke. A kullum muna samun shaidu da ke nuna cewa muna fuskantar ɓangarori daban-daban a wannan yaƙi, kuma muna mai da martani daidai gwargwado ta ko'ina a ko da yaushe domin rugurguza abokan gabarmu, kuma domin nuna musu cewa ko da me suka zo to a shirye muke a kaf gabaki ɗaya Gabas ta Tsakiya.
וכדי להעביר.
Wannan dai shine aikin ƙasar Isra'ila, yaɗa rahotannin ƙarya domin rura wutar rikici. In ba neman rigima ba, me ya haɗa ƙasar Isra'ila da Iran? Iri-iri gwamnatin ƙasar Iran ta fito ta bayyana cewa ba ta da iko akan waɗannan ƙungiyoyi sosai, mafi yawanci suke ɗaukar matakansu da hannayensu. Amma duk da haka ƙasar Isra'ila ta ƙi ji. So take ta tunzura kowa da kowa yaƙin ya zama babba. Kamar yadda ta faɗa, tana fuskantar yaƙuna da kowane bango. Domin dai fatan mu shine Allah Ubangiji ya takaita wannan ɗin ma da suke fama da shi, Allah ya kawo ƙarshen sa. Wai shin ko kun san cewa idan har kuna amfani da shafukan sada zumunta, gabaki ɗaya waɗannan kamfanuna sun san komai akan rayuwarku, kamar su Facebook, YouTube, Google da dai sauransu? Suna da cikakkun bayanai akan ka, kuma suna amfani da su wajen samun maƙudan kuɗaɗe. A wannan karan kuma ana zargin kamfanin Facebook da siyar da bayanan kwastomominsa ga kamfanin Netflix, har da nawa da naka a ciki. Na san da yawan ku kun san kamfanin Netflix, in ba ku sani ba kuma su ne mamallakan manhajar Netflix da ake zuwa a kalli fina-finan America da dai sauransu. Facebook sun ba su damar shiga bayananku na sirri kai tsaye. Kamfanin Google kuma ana zargin shi da bin diddigin kwastomominsa. Akwai ƙararraki da dama da aka shigar a kansu, amma har yanzu ba su da wani shiri na yin da dama. Domin a wannan duniya da muke ciki a wannan zamanin, bayanan ɗan adam na sirri sun zama kuɗi, sun zama zinare. Yanzu sai ku gyara zama ku ji yadda waɗannan kamfanonuwa ke wasa da bayanan ku yadda suka dama wajen samun biliyon daloli da sunayenku. A yanzu dai na san cewa mafi yawancin al'ummar duniya suna amfani da wayar hannu, kuma mafi yawanci daga cikinsu suna saita alarm, wato agogon da zai riƙa tashin su a lokacin da suka tsara. Sannan akwai wasu masu kuɗin da ke amfani da agogunan zamani kamar su smartwatch da sauransu, wanda su kuma suna bin diddigin lafiyar ɗan adam. Duk wani abin da ka kalla a wayarka, duk inda za ka je, ina ka fi shiga a online, me ka fi yawan siya a yanar gizo, kayan da kake sawa, hoton da kake ɗauka, wayoyin da kake yi, saƙonnin da kake turawa, ga baki da waɗannan bayanai suna nan kamfanonin nan suna ajiyewa. A ƙarni na 21, bayanan sirrin ɗan adam sun zama wani abu mai matuƙar muhimmanci. Ga baki da waɗannan kamfanonuwa sun san komai akan rayuwar kwastomominsu. Sukan tara bayanan kwastomominsu kamar yadda ake haƙar ma'adanan ƙasa, domin a bayan fage akwai kasuwa ta musamman da ake cinikayyar irin waɗannan bayanai. Bara ne muku misali da kamfanin Facebook da Netflix. A shekarar 2017 kamfanin Facebook sun kaddamar da wani fage da mutum zai iya zuwa kalli cikakken fim kowane iri kai tsaye. Har ma sun yi ƙoƙarin samar da manhaja ta daban akan hakan. Bayan shekara guda kuma a shekarar 2018 sai tsarin nasa ya rushe, dalili kuwa shine kamfanin Netflix. Su ne suka hana su samar da wannan manhaja. Domin shi wannan kamfani na Netflix irin wannan tsari kaɗai suka dogara da shi, bayan wannan tsari ba su da wani. Kuma sun san cewa idan har kamfanin Facebook ya taso yana da mutane, zai zama babban abokin gogayya a gare su. A dalilin haka sai suka yi wa Mark Zuckerberg mai kamfanin Facebook alƙawarin maƙudan kuɗaɗe. Dama can kamfanin Netflix yana ɗaya daga cikin manyan masu ba da talla ga kamfanin Facebook ɗin. Sai a shekarar 2018 suka ƙara hannu. A wani shekara ta 2018, kamfanin Netflix ya kashe dala Amurka miliyan 150 akan talla kawai a manhajar Facebook. A shekarar 2019 kuma sun ƙara hannu zuwa miliyan 200. Bayan haka akwai wani ƙarin tagomashin da suka yi wa kawu Zuckerberg alƙawari. Idan har kuna tunanin cewa saƙonnin da kuke turawa a kan manhajar Facebook a sirrance suke, to ku sauya tunani. Domin kamfanin Facebook sun baiwa kamfanin Netflix damar shiga akwatunan saƙonnin ku kai tsaye ba tare da ku kun sani ba. Duk a cikin wannan yarjejeniya ta miliyan daloli da suka kulla. Kamfanin Facebook na ba su bayanan mu, su kuma suna samun kuɗaɗe. A wannan ɗan tsakanin an maka Zuckerberg a kotu. A cikin wannan ƙara da aka maka shi akwai wannan zargin a ciki. Amma kuma ba kamfanin Facebook kaɗai ke sai da bayanan mu ba. Google na yi, TikTok, YouTube, kai duk wata manhaja da kasancewa za ka shiga kai rijista a yau, to suna aje bayananka kuma siyar da shi za su samu kuɗi. Kamar 'yan Najeriya a koda yaushe da suke gaggawa shiga manhajojin bayar da rancen kuɗi suna sa bayanansu. To ku sani cewa bayan kun ci wannan kuɗi, bayananku kuma kasuwa za a ci da su. Kamfanin Google kuwa yana bin diddigin ko me kake akan manhajar su, ko me zaka je ka duba, da masu kallon fim ɗin batsa, masu bincike akan abubuwa da dama suna kallon ku ko me kuke yi. Ko da ko kun kunna wani abu da ake kira da incognito mode, wanda kowa ya san cewa tsari ne da zai hana kowa samun damar sanin abin da kake akan yanar gizo. To su kamfanin suna kallon ku kuma suna karɓan waɗannan bayanai suna ajiyewa, kuma daga baya sayar da shi za su yi. A shekarar 2021 an maka kamfanin Google ƙara akan hakan, wanda daga baya suka biya dala Amurka biliyan 5 a matsayin tara. Amma na san cikin 'yan kwanaki za su mai da waɗannan kuɗaɗe, don haka ba za su ci kyashin bayarwa ba. Kuma su fa masu siyan waɗannan bayanai suna siya ne kawai domin tallulluka. Bara na yi muku misali. A misali, kai ne ma'abocin shiga wani website na siyar da waya ko kuma siyar da agogo ko riga ko sarƙa ko wani abu. To mafi yawanci idan ka shiga kakan siya. Wannan website ɗin da ka siya abu a hannun shi, shi kuma zai karɓi bayanan ka ya aje akan duk wani abin da ka siya. Shi kuma sai ya je siyarwa da manyan kamfanuna kamar su Facebook, YouTube, TikTok. Su kuma waɗannan kamfanonuwa, manyan kamfanonuwa, za su aje bayanan ne. Mafi yawanci suna samun tallaka daga irin waɗannan website ɗin da ke tallar wayoyi ko kuma wani abu. Idan suka samu tallar, kai da ire-iren ku, ku za a fara nuna ma irin waɗannan talluka. Kuma akwai yiwuwar cewa mafi yawancin ku za ga wannan talla za ku shiga ku siya, in ba ku siya ba ma za ku shiga ku san kamfanin. A nan kuma sun riga da sun samu kuɗi da ku, sun yi kasuwanci, sun ci riba. To haka ake yi da bayanan ku. Don haka yana da kyau mutum ya mayar da hankali akan guraren da zai dinga saka bayanansa kai tsaye. Ya kamata ku ringa kwakwaran bincike kafin ku ba da cikakkun bayananku a yanar gizo. In ba ka wata rana za ku iya tsintar bayananku a inda ba can kuke so ba. A ƙasar Taiwan kuma, jiya Laraba ta kasance rana marar daɗi a gare su domin sun game da gagarumar girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske. Ƙarfinta ya kai 7.2 a ma'aunin magnitude. Hotuna da bidiyoyi da dama sun karaɗe shafukan sada zumunta. Lamarin dai akwai ban tsoro. Cikin ɗaki, makarantu, asibitoci, ma'aikatu da ko'ina komai ya riƙa girgiza kamar mutum na girgiza wani abu. Inda abun ya fi muni shine wani gari da ake kira Wale ne, kamar da bincike nuna shi wannan Wale ɗin yana kusa da tsakiyar inda girgizar ƙasar ke faruwa. Manyan gine-gine a wannan gari sun riƙa faɗuwa kamar mutum ya sa hannu ya ture wani abu. Wannan girgizar ƙasa dai ita ce mafi ƙarfi da ta faru da ƙasar Taiwan a tsakanin shekaru 25, kuma ta shafi wasu ƙasashe kamar su Japan da Philippines. Hasali ma gwamnatin ƙasar Japan ta fitar da gargaɗin faruwar ambaliyar ruwa wato tsunami. Wanda dama mafi yawanci idan girgizar ƙasa ta faru akan sa rai hakan zai faru. Amma kuma daga baya gwamnatin ƙasar Japan ɗin ta janye wannan gargaɗi da ta sanar. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 8 na safe a daidai lokacin da mutanen ƙasar ke shirin tafiya wajen aiki, wasu kuma na shirin tafiya makaranta. Manyan titunan ƙasar sun cika makil da mutane, wasu kuma da dama sun makale a cikin gidajensu, wasu kuma baraguzai sun rufe su a ƙarƙashin ƙasa. Kawai yanzu dai an ba da rahotannin cewa gidaje 26 ne kawai suka rushe a gabaki da ƙasar. Ma'aikatan agaji kuma suna iya bakin ƙoƙarinsu domin ceto waɗanda suka makale. Masana sun ce duk wata girgizar ƙasa da ƙarfinta zai kai 7 ko kuma ya wuce haka, to fa sakamakon ba zai kyau ba, dole sai an samu asarar rayuka. Ƙasar Taiwan yana da mutane akalla miliyan 24. Kawai yanzu an samu rahoton mutuwar mutane 9, wasu 900 kuma sun jikkata. Yanzu kuma ana kan aikin ceto waɗanda suka makale a cikin gidaje, waɗanda buraguzai suka binne kuma ba za a iya cewa ga adadin su ba domin suna da ɗan yawa. Wasu yankunan ƙasar kuma mutane sun ci gaba da gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. Dama can sun saba da irin hakan. A wasu yankunan kuma hanyoyin samar da wutar lantarki sun lalace gabaki ɗaya. Masana sun ce akwai yiwuwar a samu karuwar wasu girgizar ƙasar a nan gaba. Hakan kuma babbar barazana ce ga kasuwar fasahar duniya. Domin ƙasar Taiwan ƙasa ce da ke samar da kusan kaso 90 na wani abu da ake kira da chip ko kuma semiconductor, wanda shi akan amfani da shi wajen haɗa waya, TV, motoci da dai sauransu. Idan aka ci gaba da samun wani girgizar ƙasa akai-akai, kamfanonin ke samar da waɗannan chip ɗin za su tsaya a ƙasar Taiwan. Kuma hakan zai sa a yi asarar maƙudan kuɗaɗe da masana suka ce zai kai dala tiriliyan 2. To Allah Ubangiji ya kyauta. A nan gida Najeriya kuma a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa da yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC ta ce za ta gurfanar da Tigran Gambaryan da Nadim Anjarwalla, manyan jami'an kamfanin musayar kuɗin crypto na Binance a nan Najeriya, a gaban kotu bisa zarginsu da take yi da karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe. Kamfanin dillancin labaran Najeriya nan ya tattaro a ranar Talata cewa waɗannan bayan Allah da aka tsare tun a ranar 22 ga watan Maris a birnin Abuja za a gurfanar da su a gaban mai shari'a Emeka White na babbar kotun tarayya da ke birnin Abuja. A ƙarar da hukumar EFCC ta shigar, ta ce tana zargin waɗannan bayan Allah da karkatar da wasu maƙudan kuɗaɗe har dala miliyan 35,400. Bugu da ƙari, hukumar da ke karɓar haraji ta ƙasa ita ma ta ce za ta shigar da kamfanin Binance ɗin gurungun a kotu.
Bisa zargin su da ƙin biyan haraji da kuma ƙin yin rijista da su na tsawon shekaru da suka kwashe suna aiki a Najeriya. Har walau a cikin ƙarar ta hukumar EFCC ta zargi kamfanin Binance taka muhimmiyar rawa a fannin taɓarɓare tattalin arzikin Najeriya, ko kuma in ce a fannin ragargajewar darajar naira, ta hanyar saka farashin dala da naira akan manhajarsu ba bisa ka'ida ba. Kamar da rahotanni suka bayyana, a shekarar 2023, wato shekarar ta gabata, a nan Najeriya an shigar da tsabar kuɗi har dala biliyan 25 cikin manhajar Binance ba tare da masaniya akan ta inda kuɗin suka shigo, wa ya shigar da su, kuma me aka yi da kuɗaɗen ba. To masu kallo na, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu ne yau. Me za ku iya cewa dangane da labarin? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma da kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku yi sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗina na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne na ku bashin ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.